Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 22 ga watan Nuwamba, miladiya 2020. Ta yi daidai da ranar 7 ga watan Rabi'u Sani. A hali yanzu muna cikin daren Litinin, 8 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kalamun sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar jiya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya gana da ministan ƙasar Saudiya wanda yake kula da hulɗa tsakankanin Saudiya da ƙasashen nahiyar Afirka. Ministan ya samu tattaunawa da shugaban ƙasa akan ababe guda biyu. Abu na farko dai shine kyakkyawar hulɗa da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Saudiya, da kuma wato bayani akan irin yadda ya kamata a ce ita wannan hulɗar an dawo da ita ta ɗore kamar yadda ake buƙata, bisa ga tsaikon da aka samu a cikin tafiyar da wannan hulɗa, kamar yadda kuka sani, ta dalilin matsalar cutar nan ta mashaƙo da ta mamaye duniya da ake kira coronavirus, wacce ta kawo al'amurra, dagulewar al'amurra da dama na harkokin wato hulɗa tsakankanin ƙasashen duniya. Ministan ya ce a yanzu kai da aka ga aka kusa ganin ware a wannan al'amari, za a dawo da wannan hulɗa a ci gaba da cuɗanyar juna tsakankanin Nijar da kuma ƙasar ta Saudiya a fannoni daban-daban na kasuwanci, tattalin arziki, addini da sauransu. Abu na biyu, ministan ya ce sun tattauna da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu akan wani babban taro na ƙungiyar nan da ta haɗa ƙasashen musulmi na duniya da ake kira OCE. Taron da za a yi a nan Nijar a makon nan mai zuwa, daga ranar 27 zuwa 28 ga wannan wata da muke ciki. Bayan taron da aka gudanar na ƙarshe a ƙasar Saudiya a shekara ta 2019 da ta gabata. Ministan ya ce ƙasar Saudiya wato za ta taka rawar gani sosai a cikin wannan taron, za ta aiko wakilai waɗanda za su halarci taron, kuma wato taro ne wanda yake da muhimmanci a idonta da kuma idon duniya. Tana buƙatar a samu a ƙara danƙon zumunci tsakankanin ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya, sannan kuma a tattauna akan matakai nagari waɗanda za su ƙara ƙarfafa ita wannan hulɗa tsakanin ƙasashen musulmi. A ci gaba da labarin namu na yau, mu sanar da ku cewa ministan da yake kula da rin kakkau da al'amuran iftila'i da kuma a gazon jama'a da tawahi, Mulawan Magashi, ya samu kawo ƙarshen rangadinsa a yankin jihar Damagaram, rangadi na ganin irin albarkar da aka samu a shekarar bana ta wannan damana da ta gabata. Akan haka ministan a ranar jiya ya samu gudanar da wani babban taro domin yin raskwana akan dukkanin labarun da aka samu aka tattaro daga yankuna daban-daban waɗanda ministan ya kai ziyara. Kasim Muntari ya aiko mana da ƙarin bayani kamar haka.
Dangance da umarni na shugaban ƙasa Alhaji Isu Mamadu, mambobin wato wannan tawaga da ke ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da sha'anin kawo agaji a ƙasar mu Malam Lawan Magaji sun samu damar zagayawa gabas da yamma, gusum da arewa cikin departament guda 10 waɗanda ke kumshe a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. A ko'ina mai girma minista ya samu cikakken bayani bisa kan abin da wannan damunar ta bana wato ta aiwatar, sannan kuma ya samu zagaye wurare daban-daban, lunguna zuwa lunguna, domin ganin irin da ake tafiyar da ayyuka daban-daban, musamman ma wannan gagarumin tsari na ɗan Nijar ce ɗan Nijar da shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammad ya kirkiro. Sannan ya samu cikakken bayani bisa kan ɗimbin wato kayan aiki da kuɗaɗe wanda gwamnati da masu hannu da shuni suka zuba a cikin karkara don ƙara kyautata rayuwar al'umma. Ga kaɗan daga cikin abin da mai girma minista ke bayyanawa a wannan babban taro na wannan sakamako.
Wajen fannin kayan noma, an samu kimanin kamar miliyar 1 da miliyan 900 wanda aka samu aka sa a hannun ma'aikata da manoma da makiyaya don su samu biyan buƙata. Su wajen makiyaya akwai ma magani da huji da sauran alkama da kulikulin sa, dukansu an gama su dai, an samu jimilla kamar miliyar 5 da miliyan 500 wanda aka kashe. Wajen haƙo da ruwa don a samu a yi noman rani, an kashe miliyan 475. Wajen gine-gine na karkara, wajen bankin cimaka, bankin abincin dabbobi da sauransu, an kashe miliyar 1 da miliyan 400 a ƙasar Damagaram. Saboda haka wajen yanayi da gandun daji, su ma an yi ƙoƙari yanda za a yi itace da shuka su da sauransu, miliyar 1 da jika 888 gwamnati ya kashe da abokan hulɗar shi. Wajen haƙo da ruwa, alhamdulillahi, mun san lalle ruwa shine babban matsala ta wannan jiha ta Damagaram. To amma gwamnati ya yi ƙoƙarin shi Sosai, saboda misali da dabbobi da mutane ruwan da za su sha, an yi misalin kamar miliyar 14 ba kaɗan, miliyar 13 da ɗari tara da wani abu aka samu aka kashe a wannan fannin. Wajen tattalin jama'ar karkara a kama musu, saboda mana ta bara waccan ta kada su. To kenan wannan in ce shi an kashe kuɗi kamar miliyar 8 da miliyan 96 abin da ya shafi fannin sai da abinci da rahusa ko kuma ba da shi kyautar wannan da aka yi, wanda aka ba gajiyayyu. Kun ga kenan a taƙaice sai in ce alhamdulillah, gwamnati ya yi ƙoƙarin shi. To amma lalle ba a ce ba an samu biyan buƙata, tunda ita shekara wannan kan da ta zo. Saboda haka da sunan gwamnati mun ɗau alƙawalin wannan bayanan da muka ɗauka da faɗuwar dama na guri guri nan za mu kai shi inda hannun da ya kamata.
Mu sanar da ku kuma a ƙarshe, mai girma minista ya ja hankalin jama'a sosai da sosai bisa kan wato wannan cuta ta makoshi da ake kira da suna COVID-19, sannan kuma ya ba da ƙarfi bisa kan abin da ya shafi wato wannan bashika da ake bin komin komin daban-daban cikin tsarin nan na sai da cimaka a farashi mai rahusa. Albarkacin waɗannan zaɓuɓɓuka da ke zuwa nan ma, mai girman minista ya jawo hankalin jama'a sosai da sosai na yadda za a yi taka tsantsan don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar nan tamu. Kwanciyar hankali hanya mafi ala ta samun ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa.
Sai mu karkare wannan labari da kuma labarun siyasa, inda shugaban jam'iyyar siyasar MNSD Nasara, Alhaji Sani Umaru, ya ƙaddamar da wani rangadi domin ganawa da magoya bayan ita wannan jam'iyya ta MNSD Nasara a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Bayan jihar Maradi, Alhaji Sani Umaru da tawagarsa sun sallama ma jihar Tawa, inda a babban birnin Tawa Lele suka gudanar da wani gagarumin taron gangami wanda ya ba da dama ga shugaba Sani Umar da ya kira ga magoya bayan jam'iyyar ta MNSD Nasara illahirinsu kowane ya yi ƙoƙari ya je karɓo katinsa na zaɓe. Ya ce shine makami wanda zai sa a ɗaukaka tutar MNSD Nasara, kamar yadda a kuji a cikin bayanin da ya gabatar zuwa ga al'ummar kamar haka, inda abokan aikinmu na yankin jihar Tattawa suka aiko muna kaɗan daga cikinsa.
Mun gode, mun gode. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun zo Tawa daga Maradi. Mun gan taron can aeroport. Sai dai Allah shi muku albarka. Allah ya saka da alheri. Mun gode da taron nan. To mutanen Tawa, yau akwai rana, kuma ina tamani lokaci sallah ya zo. Amma mutanen Tawa, ina so in gaya muku nan dai da sati 3 ko dai biyu da kadan, insha Allah campagne na municipal, na député, kuma na shugaban kasa suna zuwa insha Allah. Na gan nan Tawa kun yi enrôlement, kun yi shi alhamdulillah da kyau. To yau bayan enrôlement sai dai ku ta yi ku je ku ɗauki carte ku. Saboda in ba ku da carte ba ku yi vote. Sai dai a ɗauki carte ranar zaɓe a ta yi a zaɓe. Wannan ne aiki parti politique yake so. A shirya a ta yi a ɗauki carte ranar zaɓe, a ta yi a yi vote. To insha Allah kun san yau section na Tawa, region na Tawa dai, MNSD Nasara 2016 député guda ne MNSD ya samu. Amma yau insha Allah da abin da na gani nan Tawa da abin da ina shi, to insha Allah ba guda ba ne, insha Allah sai dai kaman fudu ko biyar in Allah ya yarda.
Wannan ne muke so, amma wannan sai dai a yi shi da ƙoƙari. Sai ƙoƙari insha Allah nan Tawa ina muku godiya saboda jiya abinda na gani Maradi na gan shi nan matawa. MNSD, alhamdulillah, nan MNSD na nan mun san Tawa, Tawa ya san MNSD na. To insha Allah yau ba kamfani ne ba. Kamfani sauran sati 2 haka. Mun kare da program, muna komo Tawa in gaya muku abinda MNSD Nasara insha Allah da yardan Allah in ya samu iko abinda muna yi nan insha Allah Tawa. To jama'a, Allah ba mu sa da rabo, Allah shi muka albarka. Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau. A madadin abokan aiki da suka taya mu gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka gani kuka ji shi, ni Abubakar Bizo nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.